Fatan kowa na lafiya, ya ƙoƙari, ya kujiba kujiba. So afuwa, a cikin kwana 2 na da son ƙara bidiyo, so amma Allah bai ba. So yanzu akwai update guda biyu. Na farko, na ga zan fara yin bayani akan yadda mutum zai zama ya goge kuma da sanin yadda ake duk abubuwan cikin sauƙi na harka abin da ya shafi document ɗin da suka ɗaura na update ɗinsu. So amma kafin nan sai za mu ɗan yi bayani akan yadda ake shi wannan receiving na wannan 3K hash ɗin. Gashi misali yanzu da zan taɓa shi, za ka sun nuna min a ran, sun nuna min cewar ba zai yi ba saboda ban yi deposit ba a ƙasa. A daidai gurin za ku ga gashi nan sun samu. To ban yi transaction ba. To yanzu za mu je za mu yi transaction ɗin da farko. In na gwada yin transaction ɗin, daga baya yanzu na receiving ɗin shi a ga yadda yake ƙaruwa. Sannan idan muka duba nan gurin, gashi nan mai hash ɗin nan, za mu ga dukansu. Alaikum assalam. Za mu ga dukansu ga yanan 600 ne da 54.83. To zan koma kai, za mu je zan yi transaction ɗin yanzu. In na ɗan yi transaction ɗin kuma sai na zo sai mutane su ga yadda ake binciken da kuma da ake abubuwan a taƙaice. To in na koma kan MetaMask ɗina, in na shigo bara in yawa. To alhamdulillah, gashi ya buɗe. Tunda ya buɗe, zan je zan karɓi 1 BTCS ɗin. Kaga sai na shigo nan, gashi in na taho nan, in na shigo nan menu ɗin nan na shiga, sai kuma na ƙara shigowa kan browser gata. Na shigo kan browser, to shikenan, na shiga ta buɗe, gashi nan na taɓa ta, za ta buɗe. To in ta buɗe, ok, afuwa, kafin nan na manta ban yi copy ɗin wallet address ɗin ba. Zan ɗan koma kaɗan, sai na ɗan koma kan wallet ɗin, sai na ɗan yi copy ɗin wallet address ɗinsa. Ya ok, yawwa. To na ɗan yi copy ɗin wallet address ɗinsa. Yanzu bari na ɗan yi back, sai na koma kan browser ɗin. Yawwa, to gashi na koma to kan browser ɗin. Ok, kai. Yawwa, so sannan sai ka zo ka yi, kana taɓa nan gurin sai ka goge shi. In ka goge, za ka taɓa test, za ka yi rubutu, ka rubuta test ɗin nan. To idan kana rubuta shi ma zai iya fitowa idan kana da shi. To kaga gashi nan, wannan shi za ka rubuta ko in ce za ka ɗora. Kana taɓa shi sai ka clicking ɗinsa. Yanzu zan yi clicking ɗinsa, zai buɗe, za mu gani. Yawwa, to alhamdulillah, idan ya buɗe za mu shiga yadda ake. Yawwa, kaga transaction ɗin. Yanzu sai nan gurin, yawwa, ok, yawwa, nan gurin inda da saka shi haka nan za ka yi pasting ɗin wannan wallet address ɗin. Bara na yi pasting ɗinta yanzu. Yawwa, gashi na yi pasting ɗinta. To sai nan gurin da aka rubuta "I'm not a robot" ko? To nan gurin inda aka sa "not a robot", to nan gurin nan za ka taɓa. Kana taɓa shi, a misali, yawwa, gashi nan na taɓa shi, zai baka wasu abubuwa da za ka ɗauka, za ka yi selection ɗinsu. Gashi nan traffic light ko? Gashi zan yi selection ɗin traffic light, sai ka nuna next. In ka ƙara tafiya ne ma, gashi na ƙara sa maka su, sai ka ƙara danna next. Ok, verify. Ok, to na yi wrong kenan. To misali shi za ka gama in ka yau. To gashi nan na kammala, ya sa maka good. Gashi nan yayin ya sa good. To sai ka danna wannan get BTCX ɗin nan. Ka danna shi haka, za ka ɗan jira, za mu gani. To ga gashi nan sun sake mun shi a ƙasa. Za ka gashi a nan sun samu, na samu guda ɗaya yanzu har sun bani na wannan na gwaji kenan ko. To sai kuma ƙara yin back, sai ka dawo nan gurin. Kana ƙara shigowa, za ka dawo kan wallet ɗinka. In ka dawo kan wallet ɗin, sai mu ga, yawwa, gashi nan. Za ku gashi nan ya ƙaru, ya zamo sun bani guda ɗaya yanzu, gashi nan ya sauka. To yanzu sai ka dawo, sai ka zo, sai ka shigo, sai ka yi sending yanzu kawai directly sai ka danna nan. Ya ka danna sending ɗinsa, in ka danna za ka gwada turawa wani, shine transaction inda suke buƙata. To ga a nan, yawwa, nan gurin misali idan na ɗauki kibiya ta farko, kibiya ta farko wallet ɗin ita ce wannan. Sai kuma kibiya ta biyu kuma wadda za ka turawa, wallet ɗin da za ka tura. To waɗannan kuma kibiya ta huɗu, ta biyar, ta shida. To su waɗannan su dama na taɓa tura masu ne already. To yanzu kawai tun da kana da su sai ka selection ɗaya daga ciki. Na yi selection ɗaya daga ciki, na taɓa wannan. To ya gashi ya hau sama. Tun da ya hau kawai sai na danna next. Gashi nan next da aka sa next, sai na danna next ɗin nan. Ina danna next zai mu ga, yawa. Yana sa adadin abin da zan tura mutum. Zan iya sa masa 0.00, ok, a 0.008. To sai ka danna next again. Sai ka danna next, sai ka danna next.
Za ka ɗan jira kaɗan ya gama wannan abin da yake buɗewa, sai ya gama tukunna. Ya gama buɗe, in nan ya buɗe, sai kuma ƙara danna sending tukunna. To ya ka danna sending, gashi nan. Yawwa, so yawwa, gashi nan. To alhamdulillah, ya tafi. Gashi nan, transaction submitting, waiting for confirmation ko. To ga mu gani za su sa mana a successful yanzu a ƙasa kaɗan. Eh, to da sun saka yanzu already ya riga ya tafi. Sai kuma a koma back, kuma je kawai in koma can ɗin, sai na koma kan shi a application ɗin Satoshi ɗin. Ga na koma akan application ɗin yanzu. Sai mu dawo kan shi kuma sauran abubuwan da kana buƙatar su. Sai ka shigo nan inda aka saka maka wannan official ɗin nan inda muke shigowa. Idan ka shigo ta nan gurin kana shiga. So wannan shi ne sabon update ɗin da aka bayar. Ga shi, kana duba ta daga misali in na ɗauka daga nan gurin zuwa nan, to duk za ga sabon abu ne wanda aka ƙara ɗora shi. So to a nan gurin za ga link nan. Wannan link ɗin shi za ka taɓa shi, za ka visiting ɗinsa, zai kai kan browser, sai ka je ka ga abubuwan da suke ƙarƙashinsa. In kuma to misali zan taɓa shi da yanzu, na taɓa shi. To duk da yawa, to ina ko zai iya buɗe shi yanzu a browser tawa, saboda wani lokaci yana da ɗan nauyi, ita browser ba ta buɗe sosai ne. Kwafi ɗinsa na koma can kan shi MetaMask ɗin. To bara mu ga. To ga shi dai ya gama buɗewa kuma, amma bai buɗe ba. To ina ga bara kawai ne kwafi ɗinsa. Yawwa, to zan yi kwafi ɗinsa ne ina ga gaba ɗaya. Yawwa, to gashi nan na yi kwafi ɗinsa. In na yi kwafi ɗin nasa kawai sai na dawo, sai na koma kan MetaMask ɗina. Kamar yadda na gaya muku sun misali, idan wayar ka za ta baka option na MetaMask da kuma wata browser, kawai ka taɓa MetaMask ɗin. Ka taɓa MetaMask ɗin, kawai zai buɗe maka yanzu direct. Idan kuma ba ta baka wannan, to kawai shikenan, sai kai kwafi ɗinsa, sai ka dawo, sai ka paste ɗinsa akan browser ɗinka ta MetaMask. Nan dai zan ƙara shiga. Idan kai kwafi ɗinsa, idan ka zo sai ka shigo nan. Kana shigowa sai ka zo kan browser gata, sai ka shigo kan browser. Kana shigowa kan browser sai ka shigo, tana zuwa tana buɗewa, kawai sai ka taɓa ta haka. Ba ma ta ƙarasa buɗewa ba, kana taɓa shi haka kawai sai ka goge wannan, sai ka yi pasting ɗin wannan. Kana pasting ɗinsa, yauwa, sai ka danna searching. In ba ga searching ba, za ga wani arrow a ƙasa wajen typing. Ka taɓa arrow ɗin, shi kuma shine a matsayin searching ɗin. Eh, to yauwa, to gashi zai buɗe mu ga gashi nan. To wannan shine a taƙaice ɗan document ɗin da yake ƙarƙashi. Idan ya buɗe sai mu gani. Yauwa, gashi nan. Yauwa, so ga misali gashi nan suka sa Satoshi document user guidance, okay, guides for Satoshi testnet. Two aka sa user guide for testnet swapping and how to delegate. To nan kowanne idan ka bisa, misali idan ka ɗauki wannan kibiya ta farko ka shiga, za ga duk bayanai ne yadda ake kaza, yadda ake kaza. Na biyu ma na swapping, idan ka duba za ga yadda ake kaza, yadda ake kaza, za su koya maka. Sai na uku shine how to delegate, shi ma kana taɓa shi. Misali bara mu shiga na farko a testnet ɗin. Idan muka na taɓa shi yanzu, yauwa, to gashi. To za ga gashi nan sai suka sa maka user guide for Satoshi testnet. So kai can da Allah. Sai nan suka gashi nan gurin da suka gaya ma za su suka sa maka me suka ce: "Everything built on testnet is only used for testnet or for testing." Dukkan wani abu da aka gina shi akan testnet gaba ɗaya ana amfani da shi ne kawai akan test. Please do not use for real transaction. Saboda kar ka amfani da a matsayin real, a matsayin transaction na zahiri, kawai na gwaji ne. So gashi nan suna magana set wallet kaza kaza, duk gashi nan zuwa yadda ake komai. Nan gurin shi zaka gani a ƙarƙashin wannan duka gashi nan. So gashi nan dai, misali in ka biyo shi za ka gani nan shi ka zo ƙarshen sa. To sai ka ɗan yi back, sai ka dawo kan shi na biyu na shi abin da ya shafi swap wannan kenan, na swapping ɗin nan. Shi ma in ka taɓa shi haka zai kai ka, za ga duk yadda abubuwan suke ne suke karanta maka da sauransu da komai da komai. Gashi nan yadda ake swapping ɗin, na gwaji ne swapping ɗin shi ma ga su nan da abin da za ka ɗora. To shi kansa swapping ɗin za mu iya zuwa kansa, shi ma za mu ɗora shi insha Allah yadda ake. To shi ma ka zo ƙarshen sa sai ka yi back kaɗan. Sai shi wannan na delegating ɗin, shi ma in ka taɓa shi haka, shi ma za ga yadda ake delegating ɗin da za su gaya maka gashi yadda ake kaza, yadda ake kaza. So saboda kowa zai iya yi duk wasu abubuwan idan ka duba.
Ko da ba mu samu damar yi da wuri ba, in ka duba za ka gani gashi nan daki daki, shi ma an zo ƙarshen sa, sai ka dawo baya. To sai ka dawo baya. To yanzu sai na koma kan shi, tun da na yi gwada transaction, sai na dawo kan shi a BTC ɗina, sai na zo sai na yi receiving ɗin wannan 3K hash ɗin. Yawwa, to yawwa, gashi nan. Idan muka duba, zan yi cycle ɗinsa, zan taɓa shi yanzu. In na taɓa shi, gashi nan sun samu successful. Sannan kafin na yi receiving ɗin dai again, a nan gurin za mu ga 554.85. To yanzu idan na danna close ɗin nan, na closing ɗinsa, yanzu na karɓa, za ku gashi ya ƙaru ya koma 500, 657.85, ya ƙaru kenan a kai. To sannan kuma misali shi amfaninsa, idan ka shi wannan hash ɗin da mutane da yawa ba su sani ba, nan gurin za a ga ana ƙara maka shi a daidai nan gurin again. To shi kuma wannan yana da alaƙa da kuma shi karan kansa wannan ɗin. So su kuma abin da suke bayarwa shine za su haɗu su baka wani calculation ne da in ka buga lissafinsa zai baka cewar nan gurin shi ke nuna maka cewa duk block ɗin nan, duk block ɗaya na nan gurin, to yana tara maka wannan abun ne. To shi kuma wannan block ɗin, wannan rubutun na wannan abin da suke ƙarƙashin wannan block ɗin a nan gurin ba sa yiwuwa sai sun samu adadin yadda nan suka ba su lissafi da nan da lissafin da ya bayar da kuma lissafin nan suka haɗa maka. To shine za su riƙa tara maka har ya zamto duk block ɗaya zai iya baka 0.003. To wannan shi ma lissafi ne mai zaman kansa, za mu zo kansa insha Allah, za mu yi sa yadda mutane za su fahimci abubuwan sosai. Eh, Allah ya sa mu dace. So ina ganin zan tsaya, sai kuma na swapping ɗin da za mu tafi gaba ɗaya, saboda kar bidiyon ya tsayi, za mu yi na swapping ɗin daga baya insha Allah. Allah ya ba mu nasara. Sunana Musa Hassan Yakubu wanda aka sani da Musa Wali. Muna fatan duk wanda yake baƙo ya mana subscribing idan har abin ya ƙawatar da shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.